Wannan waya shi ake kira da Redmi Note 15 Pro Plus 5G. Wannan ɗaya daga cikin wayoyin da ake musu lakabi da sarkin masakaita, ko kuma mu ce King of Budget Phones. Wannan waya ya zo da abubuwa da dama da ya kamata mu yi magana a kai, amma da fari bari mu fara da unboxing experience. Menene wannan waya ke zuwa da shi direct a cikin kwali, sannan kuma wani kalan design wannan waya ke zuwa da shi? Ka buɗe kwalin wannan waya, akwai waya a ciki, sannan kuma akwai 100 watts na fast charger a cikin wannan waya. Baya ga shi kuma akwai USB Type C cable, sannan kuma akwai silicone protective case a cikin kwalin wannan waya. Baya ga haka akwai manual, SIM ejector tool da sauran kananan abubuwa da bara a rasa ba a cikin wayoyin Redmi. Daga cikin abin da zai ja hankalin mutane akan wannan waya shine wannan fast charging da ya kai har 100 watts akan wannan waya. Ba kasafai za ka samu waya da yake supporting wannan fast charging ɗin ba. Daga gurin Samsung har yanzu babu wayoyi da suke caji a wannan rate ɗin, sannan kuma daga gurin Apple duka su ma babu. Yawanci sai daga wayoyi irin su Xiaomi, yan Oppo, Vivo da sauransu ake samu. Bayan mun ga abin da ke cikin kwalin wannan waya, abu na gaba shine ya design na wannan waya da kuma build quality na wannan waya yake. Wannan waya daga ganin sa a ido akwai irin wannan premium feel ko kuma premium look da zaka kalla a cikin wannan waya. Tsarin sa da yanda aka gina sa da kuma irin ajiye kyamarori, display mai kyau da quality in jikinsa zai baka irin kai tunanin cewa wannan waya wani waya ne premium ko kuma flagship device. A gaban wannan waya AMOLED display ne, sannan kuma akwai Gorilla Glass Victus 2 a kai wanda aka sa domin ya protecting na wannan AMOLED display. IP68 69 wannan waya ke zuwa da shi na water and dust resistant, kaga kenan baka da damuwan abin da ya shafi ruwa ko datti ko wani abu ya lalata wayarka. Kamar yadda na faɗi, a ɓangaren display wannan waya AMOLED display yake ɗauke da shi mai girma inci 6.3, sannan kuma wannan waya da 1.5K na resolution, ma'ana haske a gaban shi. A ɓangaren sauran screen, wannan waya na zuwa da hertz da ya kai 120, ma'ana saurin screen ya kai hertz 120, yana da sauri santsi gurin amfani da shi. Peak brightness na wannan waya, ma'ana hasken shi sosai, yana kaiwa har wajen nits 3,200. Idan za ka yi amfani da wannan waya wurin kallon content, to tabbas kana display mai kyau da yake da santsi, yake da sauri, sannan kuma yake da haske. Baya ga haka akwai vibrant colors da duk abin da kake bukata a kan shi. Daga cikin abin da mutane suke yawan tambaya akan waya, duk da kyan display da waye, shine performance. Shin wayan zai baka dama ka gudanar da ayyukanka na yau da kullum ko ma fiye da haka? Wannan shine abin da mutane suke tambaya. Kamar yadda muka san wayoyin Redmi na Note wayoyi ne da suke zuwa da processors masu kyau, batteries da sauransu. Wannan waya shi ma yana zuwa da processor ne Snapdragon 7s Gen 4. Processor ne da yake daga kamfanin Qualcomm. Kamar yadda muka san processors na Snapdragon suna da kyau, suna da karfi, sannan kuma ba sa zafi akan wayoyi. Saboda haka za ka samu saurin buɗe apps akan wannan waya, za ka samu smooth multitasking, sannan kuma za ka samu kai games akan wannan waya ba tare da matsala ba. A ɓangaren storage da RAM, wayannan waya akwai masu zuwa da RAM 8 gig, sannan kuma storage nasu yana zuwa akan 256 gig, sannan kuma akwai masu RAM 12 gig wanda kuma storage nasu ke kaiwa har 512 gig. Storage ɗin UFS 2.2 ne akan shi, yayin da kuma yake da RAM mai karfi sosai wanda idan ka haɗa su da processor ɗin da kuma RAM da kuma storage ɗin, za ka ga waya tana ba da performance kamar yadda ake so. Mutane da dama sun gwada gema-gemai akan wannan waya, daga ciki akwai PUBG, Call of Duty, Free Fire da kuma Asphalt da sauransu. Duk da ni personally wayan bata zo hannuna na gwada shi ba, baran iya baka tabbacin cewa za ka iya yin kowane game da wannan waya ba. Amma daga cikin bincike da na yi da kuma mutane da na suke amfani da shi, sun gudanar da waɗannan gema-geman da na irga kuma sun yi su ba tare da matsala ba. Kashi kusan 50 na mutanen da suke amfani da waya suna son waya da yake zuwa da kyamara mai kyau. Wannan yasa ya kamata mu ga wani kalan kyamara Redmi suka saka ma wannan waya. A ɓangaren baya akwai kyamara da ya kai har 200 megapixel, sannan kuma akwai kyamara da yake 8 megapixel, wanda kenan mun ga kyamarori guda biyu suke aiki a bayan wannan waya. Baya ga haka kuma a gaba akwai 32 megapixel wanda za ka yi amfani da shi gurin selfie. Shin 200 megapixel nan zai baka abin da kake so? Hotuna da rana suna fita sosai, sannan kuma akwai dynamic range yana da kyau shi ma akan wannan waya. Portrait videos da kuma hotuna da sauransu duka suna kyau. Selfie na da kyau ga masu recording kansu video ko kuma hotuna da kyamarar gaba, ba su da damuwa sosai. A ɓangaren recording na video kuma, wannan waya ɗaukan video a tsari guda biyu, 1080p a 60 frames per second, sannan kuma yana ɗaukan video akan 4K akan 30 frames per second. Sai dai kamar kowane budget waya, idan guri babu haske ko babu rana, ba lallai ka samu hotuna ko kuma videos masu kyau ba. Saboda haka kana buƙatan ka samu guri mai haske ko wani abu makamancin haka. A ɓangaren batir, ba a bar wannan waya a baya ba, inda wannan waya ke zuwa da batir mai girman 6,500, wanda kuma yake silicon carbon batir ne. Silicon carbon batir shine sabon tsarin batir da ake amfani da su yanzu a wayoyi, musamman a wayoyi da suka fito daga yankin China. Mun ga manyan kamfanoni irin su Samsung da sauransu ba su fara ɗaukar tsarin wannan batira ɗin ba, amma kamfanonin wayoyi irin su Huawei, irin su Redmi inda kansu, irin su Poco da sauransu duk sun fara amfani da wannan silicon carbon batir ɗin, inda yanzu suke sa wayoyi suke zuwa da batir mai girman 8,000, 7,000, 5,000 ko wani abu makamancin haka. Sabida haka a gurina Redmi sun magance matsalar riƙe caji akan wannan waya da wannan batir mai girman 6,500. Amma ba iya wannan ba, wannan waya kamar yadda muka faɗa farko yana zuwa da caja mai 100 watts na fast charger. 100 watts na fast charging, wannan yana nufin za ka yi cajin wannan waya a cikin mintuna. A cikin misali kasa da minti 30 wannan waya zai iya cika daga 0 zuwa 100. Daga cikin abubuwan da na so akan wannan waya akwai design mai kyau, premium build, ma'ana quality a build na wannan waya, sannan kuma akwai Gorilla Glass Victus 2 akan shi wanda zai baka protection na glass, IP68 na water and dust resistant, sannan kuma AMOLED display da yake da hertz sansi sauri da yake har hertz 120. Baya ga kuma batir mai girma, fast charging da kuma kyamara da yake har 200 megapixel a bayan wannan waya. Daga cikin abubuwa kuma da ni nake ganin ya kamata a improving a kansu akan wannan waya su ne wannan ultra wide camera ɗin bai wuce 8 megapixel kawai ba, wannan zai sa ba za ka samu quality sosai a kan shi ba. Sannan kuma babu lens na telephoto akan wannan waya, saboda haka shi ma wani kalan downgrade ne. Storage nashi bai da ƙarfi, storage nashi, sannan kuma HyperOS na zuwa da pre-install apps akan shi, zaka ga apps rututu akan wayan, sai idan ka share su ka saka wanda kake buƙata. Shin daga ƙarshe ya kamata ka sayi wannan waya ko kuma bai kamata ba? Tabbas idan ana lissafin midrange wayoyi, wannan ɗaya daga cikin manyan midrange, domin idan ka sashi tabbas idan ana maganar midrange wayoyi ba za ka sallake wannan waya ba, domin wannan waya na duk abin da midrange zai baka: screen babba, kyamara mai kyau, batir mai girma, fast charging, 5G, sannan kuma za ka gudanar da performance, sannan kuma za ka gudanar da wasu gyama-gyamai tunda processor shi Snapdragon ne 7s Gen 4. Processor ne da yake da kyau, zai ɗauki kusan ayyukanka na yau da kullum gaba ɗaya. Ka rubuta mana a comment section wani waya kake so mu yi magana a kan shi nan gaba.